بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan daren na 7 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 28 ga watan March, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2023. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda muke nasihohi cikin wannan watan na Ramadan, wata mai albarka, muna nasihohi game da abin da shafi aure a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin yin waɗannan nasihohin a cikin wannan watan mai albarka shine don isar da tafarkin musulunci lafiyayye tsaftatacce, mutane su dawo ma tafarki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wurin aurensu. Kasancewar al-Yahudu wan Nasara sun riga da sun gurɓata muna al'amuran ibada, musamman aure a wannan zamanin. Ya Allah ka shirya da mu. Yau nasihar mu ga 'yan uwa musulmi ta kinta shine kayan an gani ana so, engagement da kayan lefe, wannan ba sunnar Manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Babu ko shakka 'yan uwa musulmi, ya kamata mu san da cewa akwai abubuwan da dama da ake zuwa da su a cikin al'amura na aure waɗanda ba su da inganci a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'amari ne wanda al-Yahudu wan Nasara, maƙiya Allah Maɗaukakin Sarki, maƙiya addinin musulunci, maƙiya littafin Allah da sunnar Manzon Allah suka ɓullo da shi a cikin addinin musulunci. Kasancewar mu musulmai mun manta da littafin Allah, ba ma aiki da shi, ya kai da wannan bala'in yana faruwa a cikin rayuwarmu. Ya Allah ka shigar da mu. Muke cewa ma'ashar al'ahibba, ya ku yan uwa musulmi, ittaqullaha jalla jalaluhu, ku kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin Sarki. Wa'lamu anna al-musibata allati qad tammat wa 'ammat ala kathirin min buyutil muslimin wa hatta ulama as-sunnah ad-du'at al-yawm ja'aluha fi ad-din. Ya kamata mu san da cewa wannan musibar ta kayan lefe da wannan musibar ta kayan an gani ana so da ta daɗe ta shiga ta game ta yi cincirundo a cikin gidajen da yawa cikin mutane musulmai. Babu ko shakka cikin gidajen musulmai wannan musibar ta yi yawa a ciki, hada ma malamai masu wa'azi masu kira ga addinin musulunci. Wasu daga cikinsu suna halasta wannan abun. Kada ka fahimci mu ba daidai ba, kada ki fahimci mu ba daidai ba. Abin da muke nufi cikin wannan shine waɗannan kayan an gani ana so da ake kaiwa ba su da nassi a cikin littafin Allah ko cikin sunnar Manzon Allah. Haka ma wannan kayan lefen da ake kaiwa, abun ya wuce wuri, ana yin shi saɓa ma shari'a ta addinin musulunci.
Ana yin shi ya fita cikin haddin addinin musulunci. Me ya kamata mu sani a nan shine, abin da ya kamata mu gane shine al'amuran aure, aure ibada ne, addini ne. Aure ibada ne, addini ne. Ita kuma ibada ba ta kasancewa ibada sai ta dace da abin da Allah yake so da manzonsa. Duk ibada ta fita daga cikin abin da Allah yake so ko manzonsa, wannan ba a kiranta ibada. Sa'annan Allah Maɗaukakin sarki ba zai saka ma mutum ba ko da ya aikata shi. Saɓanin mu kuma yau maza da mata, iyaye karan kansu sun ɗauki aure ba ibada ba, aure al'ada ne. Babu ko shakka wannan kuskure ne. Wannan musibar ta kayan lefe, wannan musibar ta kayan an gani ana so da ake kaiwa, babu ko shakka ta biya gidaje masu yawa a yau. Da wahala ka samu gidan musulmi inda wannan fitinar ba ta kai a cikin shi ba. Ya Allah ka shiga da mu. Ya kai da mutane da dama cikin duniya a yau, musamman mutane musulmi, sun sanya wannan fitinar a cikin gidajensu. A'ani amran nikah, li'anna nikah min ad-din. Abinda muke nufi da cewa zaka cimma gidajen musulmi a yau wannan bala'in ya yawa, hatta da malamai masu wa'azi karin kansu, malaman sunna. Wasunsu idan za a je a kai musu aure su ma za su yi wannan musibar karin kanta. Haka ma idan ga ɗalibansu ne za a yi wannan, bal za ka samu cikin malamai ma wanda ke halasta wannan. Ya Allah ka shigar da mu. Me yasa? Saboda shi aure ibada ne. Idan ko ibada ne, tabbas an tabbata ibada ba a yin ta ga son zuciya, ba a yin ta ga yadda nake gani. Za ka yi amfani da hankalinka, la, za ka yi amfani da littafin Allah ko sunnar Manzon Allah. Bani ne, bal ibadatun azima, aure ibada ce mai girma. Wallahi kullu hadhihi musibatin bal fitina, dukkanin wannan gabaki ɗaya musiba ce, kai fitina ce. Yaqulu qa'ilun, zaka ji mutum yana iya cewa inna hadha laysa bi shay, ai wannan kayan lefin da kayan an gani ana so da ake kaiwa ba komai ba ne. Na'am, ba komai ba ne. Fa naqul, sai mu ce taftari ala Allah al-kadhib, zaka kikkira ma Allah madaukakin sarki ƙarya tare da cewa baka da ilimi kan wannan abun. Domin shi aure, babu ko shakka aure ba ganin dama ba ne ko abun nan na mutum, ba haka ba ne. Aure ya kasance ibada ne, babu ko shakka. Ba son zuciya ba ne ko kaɗai mutum na ga abin da nake so zan aikata kaza da kaza, la, a'a, ibada ce shi aure. Aure ibada ko shakka. So kada ka yadda ka faɗi abu ga addinin musulunci wanda baka da hujja gare shi. Idan har ka ƙirƙira ƙarya ga Allah ko ga addinin Allah, za ka fa ba Allah hujja gobe kiyama. Ina fa'idar a ce Allah ya tayar da ka gobe kiyama yana maka tambaya abin da ka aikata, kana da hujja akan shi, baka ba shi hujja ba, me zaka ce ma Allah? Domin dukkanin mu sai an tambaye mu gobe kiyama duk abin da muke aikatawa. Ya Allah ka shigar da mu. Wa Allah yani wa anta la ta'lam, zaka kikkira ma Allah ƙarya a cikin addinin shi, a cikin ibadar shi, tare da baka sani ba. Fa naqul in kana hadha min ad-din, tabbas sai mu ce maka idan dai tabbas da ake cewa wannan kayan an gani ana so, da wannan laifin da ake sa tsada cikin shi, ake kallafa ma samari wurin aure da masu auren karan kansu, idan yana cikin addini, sai mu ce hatu burhanakum in kuntum sadiqina ala ma taf'alun wa taqulun. Ku zo da hujjojinku idan dai kun kasance masu gaskiya ga abin da kuke aikatawa kuma kuke faɗi a cikin addinin Allah. A zo da hujja. Akwai aya cikin littafin Allah ko sunnar Annabi Muhammad da ke nuni kan wannan? Idan babu, me ya kamata mu jaye? Fa khairul hadi hadi Muhammad, mafi alkhairin shari'a ita ce shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa qad qala Allah fi kitabihi, kada ka manta, kada ki manta, tabbas Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin littafinsa fi suratul ma'ida, a suratul ma'ida da yake bayani akan cikar wannan addini. Addini ya riga da ya kammalu, baya buƙatar ƙari ko ragi. Yake cewa al yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina. A yau na cika muku addinin ku, na cika ni'imata gare ku, na yadda da cewa musulunci shine kadai addini gare ku. Duk abin da ba addini ba a lokacin manzon Allah, babu yadda za a kasance addini a yau.
A lokacin manzon Allah ya yi aure, ya aurar, duk ba kai wannan tarka-tarkar ta kayan an gani ana so ba. Ya kamata da tsoron Allah a daina wannan, ba sunnar Annabi Muhammad ba ne. A tsaya kaɗai ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah akan fahimtar magabatan musulunci. Wallahi shine tsiran duniya da kuma gobe kiyama. Allah ka shigar da mu. Haka ma Allah madaukakin sarki yake cewa inna dina indallahi al-islam. Kaɗai addini da Allah yake so a wurin shi shine mai musulunci. Duk abin da ba musulunci ba, Allah baya buƙatar shi. Shi yasa yake cewa a cikin wata aya, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan faqad dalla dalalan ba'ida. Duk wanda ya riki wani tafarki, wani addini wanda ba musulunci ba, to tabbas wannan ya bace bata mafi nisa manisanciya. Idan dai har ka fita ga tsarin littafin Allah ko sunnar Annabi Muhammad, babu ko shakka mutum ya riga da ya halaka. Ya Allah ka shigar da mu kuma ka kare mu. Bisa ga wannan, wa kullu hadhihi al-umur, duk waɗannan al'amuran gabaki ɗaya, ahdathat hal mushrikun, mushrikai ne suka kikkire su, min al-yahudi wan nasara wal hindiyin, daga cikin Yahudawa da Nasara da mutanen ƙasar Indiya. Su ne kaɗai idan za a yi aure, za su nemi aure, za su je a fara gabatar da wasu abubuwa na wani baiko ko me, duk wannan da baiko da me wannan, a gabatar da zobuna su turawa, wannan shi marasa kunyan su tsaye a gaban juna, ya rungume ta, ta rungume shi, ko ya yi kisin in ta, ta kisin in shi, ya sa mata zobe a yatsa, ita ma ta samu shi. Wannan wallahi al'azimi lalaci ne, ba musulunci ba ne. Musulunci addini ne mai kunya. Muna aro da dama rayuwa irin tasu, har ya kai da tafarkin namu ga baki ɗaya na musulunci mun canza, ba na musuluncin muke bi ba, muna bin son zuciya ne, muna bin aikin waɗancan kafiran ne. Qatalahumullahu anna yu'fakun. Allah madaukakin sarki ya tsine musu, na shirya cikin su kuma Allah ka shirar da su. Ash-shay'u alladhi sabbaba hadha lana, abunda yasa muka koma muka bar tafarkin Allah da littafin Allah, muka bar sunnar Annabi Muhammad, muka bar fahimtar magabatan musulunci, annana tarakna al'amal bi kitabillahi wa sunnati rasulillahi. Mun bar aiki ne da littafin Allah da sunnar Manzon Allah, wa hadi salafina salih, haka ma da shari'a ta magabatanmu na ƙwarai na musulunci, min sahaba, daga cikin sabban manzon Allah, Allah ya ƙara musu yadda, wa tabi'in, da kuma tabi'ai, wa man ba'dahum, da waɗanda ke a bayan su, radiyallahu anhum ajma'in. Allah madaukakin sarki ya ji kansu, ya musu rahama, ya ƙara musu yarda ga baki ɗayan su. Mun riga da mun aji wannan ne. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake ce muna ya bar muna abubuwa guda biyu da idan mun riko da su, to tabbas ba za mu ɓace ba, ba za mu halaka ba, in ji manzon Allah. So yau mun bar littafin Allah, mun bar sunnar Manzon Allah, shi nasa muke cikin wani hali mawuyaci. Da a ce duk al'umma su dawo, ko me za su aikata, al'ummar musulmai ba su ci littafin Allah, ba su ci sunnar Annabi Muhammad, wallahi da an huta. Domin duk wani samun salaha, samun gyara yana a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah da tafarkin magabatanmu na musulunci. Idan mun bibiye ya suka fassara littafin na Allah, ya suka fassara sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tun da ya kai da mun aje littafin Allah a gefe, mun aje sunnar Manzon Allah a gefe, muka riƙi tafarkin Yahudawa da Nasara da mutanen Indiya da sauran mushrikai, fagazau fikar salim annaqi, suka yaƙi tunaninmu lafiyayye tsaftatacce, ya kai da sun gurɓata mana tunani ga baki ɗaya. Fa adkhalu umura dinahum fi dinina, sai suka shigar da al'amuran addinin su a cikin addininmu, hatta sirna, har sai da muka kasance, annahu sa'ibun kullu sa'iba an tajida baitan min buyutil alladhina idza aradu an yuzawwiju abna'ahum, har sai da ya kai da ya kasance al'amari ne mai wahala ƙwarin gaske matuƙa, da ya kai da ka samu wani gida daga cikin gidajen musulmai waɗanda za su aurar da 'ya'yansu mata, ko su in karan kansu za su yi aure, ya kai da ka same su yuzawwijunahum, suna aurar da 'ya'yansu maza da mata, ala daw'il kitabi was sunnah, akan hasken littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad ingantacciya. Bal tajiduhum yuzawwijunahum ala hadil Yahudi wan nasara wal hindiyin. Sai dai zaka samu musulmai yau a gidajensu idan za su aurar da 'ya'yansu ko su za su yi aure ga baki ɗaya, ba a ce muna a zo littafin Allah, a diba sunnar Manzon Allah, me Allah yake so, me Annabi Muhammad yake so, duk ba a wannan ayo ga baki ɗaya. Sai dai za mu aro kwaikwayon rayuwar Yahudawa ne da kuma Nasara.
Wallahu yaqul, Allah shi kuma abin da yake ce muna, yana ja muna hankali da cewa mu daina bin Yahudawa, miyagu ne, ba sa son mu. Allah yake cewa wala yazaluna yuqatilunakum hatta yuruddukum an dinikum in istata'u. Allah yake cewa Yahudawa da Nasara ba za su gushe ba suna yaƙar ku har sai sun mai da ku a cikin addininsu, sun cire ku daga addinin musulunci gabaki ɗaya, har sai ya kai da zaka samu ɗan musulmi gabaki ɗaya tunanin shi ba irin tunanin musulmi ba ne, an riga da an gurɓata mai tunani. Wannan gurɓata tunanin shine yawa tsakanin yau 'ya'yanku maza da mata da ku karan kanku, saboda mai ba littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad. Babu abun da zai sa ka samu tunani lafiye tsaftatacce na gyara sai idan tunaninka ya kasance akan littafin Allah ne da sunnar Manzon Allah da fahimtar magabatan musulunci. Ashe duk wanda ba kan wannan tafarkin guda uku ba, babu ko shakka tunanin shi gurɓatacce ne. Wallahi al'azim, komi kuɗin shi, komi dukiyar shi, idan dai bai bi littafin Allah, bai bin sunnar Annabi Muhammad, bai da fahimta irin ta magabata, wannan babu ko shakka Yahuda sun riga da sun gurɓata mashi tunani. Allah ka shirya da mu. Kuma Allah ya ce duk wanda ya bi su daga cikin ku, tabbas aikin shi ya riga da ya ɓace, sa'an nan zai kasance a cikin wutar jahannama. Allah ka kare mu. Ya ummata Muhammad, ya ku al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallahi muna mai rantsuwa da Allah, in lam narji' ila hadi nabiyina, in dai har ba mu koma zuwa ga shari'a ta annabin ba, nuhlik, wallahi za mu halaka, wa nakhdhul, kuma za mu kaskanta, wa nuhan, kuma za mu wulaƙanta a cikin rayuwar mu. Mu riƙe littafin Allah nan da sunnar Annabi Muhammad, to tabbas za mu tsira. Wa nahnu faqad naqul haqq, mu dai kadai gaskiya muke faɗi, idan kunne ya ji to jiki ya tsira. Allah ka shiga da mu. Za ku tuna wannan maganganun wata rana mutum cikin rayuwar shi a lokacin da ba su maka amfani. Yau mai tadhakkarul insan wa anna lahu dhikra. Za ka dinga ta tunani, da ma a ce auren nan na yarka ka yi shi kan sunnar Annabi Muhammad, da ma a ce wannan auren naki kin yi shi da Annabi Muhammad ke buƙata. Da ke karan kanki da aka aurar in sai kin tuna cewa waɗannan bukukuwan da aka yi, waɗannan aibukan da aka yi ba su kan littafin Allah, za ki dinga ta jin bakin ciki, ina ma da a ce ki gyara, ba lokacin gyarawa. Ya Allah ka shigar da mu. Thumma anti ya ayyuhal mar'atul mubaraka, sa'annan ke wannan matan mai albarka, ke da zaki aure, za a aure ki, barakallahu fiki. Ina mai roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya albarka a cikin rayuwarki. As'aluk billahi, ina mai roƙonki, ina mai tambayar ki dan Allah, halin nikah la yuslihu illa bi hadha? Shin wai auren bayyuwa ne dole dole sai da wa'annan kayan an gani ana so ne? Dole sai an je an kai su ne, an cika pick up, an cika mota da su ne, a je da raguna da motoci da me da me a tara a shago ɗaya, provision run provision, a zo a kai a gidanku cewa wai za a nemi aurenki? Ke ba al'ummar Annabi Muhammad bace? Ba kya son manzon Allah ne? Haka Annabi Muhammad ya aikata. Mu ji tsoron Allah cikin rayuwarmu. Ala tuhibbin an yahsharaki Allah yawm al-qiyama ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada wa hasuna ulaika rafiqa? Ba kya son Allah ya tayar da ke a gobe kiyama tare da annabin shi Muhammad da sauran annabawa gabaki ɗaya, haka ma da mutanen kirki masu gaskiya, haka ma da shahidai? Babu ku shakka idan dai Allah ya tayar da ke, waɗannan su ne mutanen kirki. Muke cewa yani atuhibbin an tahjabin an shirbi ma'i haudi rasulillah? Eh, kina so a kange ki, a sha makance ki daga shan ruwa na tafkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam? Kina son wannan ne, ki samu wannan, a ce kin farka gobe kiyama gashi da tsananin kishirwa tun ta wurin mutuwa, ya kai da a ce kin miƙe kin hango tafki na manzon Allah, zaki je ki sha ruwan Alkautsar, amma mala'ikun Allah su zo su sha makance ki. Kina son wannan? Me yasa? Saboda akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad, hadisi mutawatiri, da manzon Allah yake cewa zai gane wasu al'umma a ranar kiyama daga cikin al'umma za su zo da fararen fuska, duk inda ake wankewa wurin arwalla yana haske, amma da sun zo za su gangara su sha tafkin ruwan Alkausar na Annabi Muhammad, sai mala'iku su zo su sha makance su, su hana musu zuwa. Annabi ya taso ya dinga ta faɗa ya ce, me yasa za ku hana su ne? Ba ku ganin su al'umma ta ne? Sai Allah ya kira shi daga sama ya ce, ya kai Muhammadu, baka san da cewa ba sun canja addini a bayanka, sun kago bid'a a cikin addininka, sun kago bid'a a cikin addinin Ubangijinka? Baka san da wannan ba ne? Saboda sun zo da wa'annan kayan an gani ana so in kuma da cewa fa shi A inda za a ba da waɗannan kayan fa, za a ba da shi ne wurin ibadar Allah. To ibadar Allah kuma ana yin ta ne kaɗai ga abin da Allah shar'anta da Annabi Muhammad da fahimtar magabatan musulunci. Duk abin da ba wannan ba, babu ko shakka ɓanna ce. Kina so a sha makance ki, kina so ki samu wannan, fa yaqulu Rasulullahi laki, sai Annabi Muhammad ya ce miki a wannan hali kina jin kishi tun taurin mutuwa, baki samu ruwan sha ba, kin farka gobe kiyama zaki sha sufa. Mala'iku su sha makance ki, a ba Annabi Muhammad labarin cewa kina ji wurin aurenki ne aka yi bidiyoyi kala kala, aka yi bukukuwa kala kala. Annabi ce suhqan suhqan, a nisanta mai ke, bai son ganin ki gabaki ɗaya. Idan an jaye ki, Annabi Muhammad ya ce bai son ganin ki, ina zaki ji ni a gobe kiyama? In kunti la tuhibbina hadha, idan dai har baki son wannan, faquli li khatibiki, to ki gaya ma wanda ya zo nema aurenki, duk wanda ya zo nema aurenki ina son aure ki ne da gaske tsakani da Allah, so ke mace musulma ce mai kunya, mai mutunci, mai bin littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad, ki ce mishi la ya'tin mithla hadhihi albid'a, kada a kawo muku waɗannan bidiyoyin a cikin gida. Ya riƙe kayan shi. Ke kina son Annabi Muhammad, kina son tsira ne, zaki aure ne dan kare mutuncinki da kuma raya sunnar Manzon Allah. A sunnar Manzon Allah kuma ba waɗannan gabaki dan su. Ki ce mishi baki buƙatar, kada a kawo wani kayan an gani ana so. Idan dai da gaske ke kawai ya zo a binciko mai Allah yake so, mai Annabi Muhammad yake so. Su ma iyayen naki ki ja musu kunne cikin wannan, saboda idan ba haka ba za ku faɗa cikin halaka gabaki ɗayan ku. Allah ka shigar da mu. Wallahi sayuj'alu albarakatu fi zawajiki, barakallahu fiki. Idan kin aikata wannan za a sa albarka a cikin aurenki, babu ko shakka. Allah ki miki albarka ya ke wannan bayar Allah. So iyaye ya kamata ku kiyaye kwarin gaske a samu wannan gare ku. Wallahi arafna anna ba'd an-nisa la yuhibbna mithla haini hadha al-amr. Mun san babu ko shakka akwai cikin mata waɗanda ba sa son irin waɗannan abun, musamman irin mata da ke karatun addinin musulunci, waɗanda ke karatu wurin Ahlus sunnati wal jama'a, malaman kirki na gaskiya. So babu ko shakka idan ka samu irin waɗannan ɗaliban mata ba sa buƙatar irin wannan, saboda an tsoratar da su Allah, sun san waye Allah, sun san gaskiya. In bancin fanɗarari daga cikin su fa waɗanda ke da kangarin shi, wasun su ba sa so. Domin ban manta ba, a cikin ɗalibai na mata da ke bani labari kan irin wannan ya faru gare ta, da aka zo mata wurin wannan baikon da aka yi, aka zo aka yi wannan kwalliyar, aka je aka yi wasu bukukuwa da sauransu. Ta ce ba ta buƙata, ta yi ta yi, amma cikin gwaggwanninta wata shaidaniya ciki ta ce sai an yi wannan kwalliyar, an je an yi wannan hotunonin, an yi wa'annan bukukuwan gabaki ɗaya. Kaga wannan shaidaniya ce cikin su gabaki ɗaya, ta aikata abin da Allah baya so gabaki ɗaya. Sannan cikin wannan sai Allah ya sawo jarabawa cikin wannan auren, ya cire mashi albarka gabaki ɗayan shi, domin wannan butulci ne ga Allah a ce aikata irin waɗannan abubuwan. Ba sa son irin wa'annan, li'annahunna yakhafna Allah, domin suna jin tsoron Allah, wa qufahunna bayna yadayhi yawm al-qiyama, suna jin tsoron tsayuwarsu a gaban Allah gobe kiyama. Me za su ba Allah hujja? Sun aikata abin da Allah baya so. Walakin al-ummahatu wal asdiqai al-fajra, sai dai iyaye mata da abokanai miyagu, mutanen banza daga cikin abokanai 'yan mata karan kansu suke aikata wannan. Ke da ke mutuniyar kirki, ba kya abokantaka da mutuniyar banza, ya kamata ki san da wannan. Duk wadda ba ta kirki ba ce, bal yajibu hijranuha, ina wajaba ki kaurace mata, ba ruwanki ba ita, domin kin bi tafarki ɗaya, ita ma ta bi ɗaya, ba ku da wani alaka da ita gabaki ɗaya. Allah ka shigar da mu. So iyaye mata ku ke aikata irin waɗannan bala'ukan a gidan aure, a ce sai an zo an yi biki, sai an zo an yi menene, wurin kayan kawo kayan nan na an gani ana so za a sa, ai idan ba a kawo mata ba ya za a san da cewa wancan ta samu mijin aure kaza da kaza. La, sai ki bincika haka Annabi Muhammad yayi ne? La, Annabi Muhammad bai wannan ba. So da a ce son ki na gaskiya ne ga manzon Allah, da kin bi abin da Annabi Muhammad ke so, amma ba haka ba. Muna cewa muna son manzon Allah. Son manzon Allah ba faɗi ne kaɗai da baki ba, a'a, aiki ne a ƙasa, aikatawa ake yi. Wannan shine law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u, in ji wani mawaki. Da a ce son ka na gaskiya ne, da kai biyayya ga manzon Allah. Bai ba abunda annabi zai aikata ka ƙetare mishi. Saboda me? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, in ji Allah. Abin koyi mai kyau ya kasance gare mu a cikin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya Allah ka shigar da mu. So waɗannan iyayen suke sa wannan. Uwa ta ce ai idan ba a yi wannan ba Diyar ta ƙarshe za a ɗauki meye meye da sauransu, manguna ƙasa ƙasa ga baki ɗaya. Me yasa ba za a je a yi shi da ba? Annabi Muhammad cewa a'linin nikah, ai ba aure ne aka zuba wannan, nema ne, neman aure kuma ba haka ake yi shi ba. Wanda muka yi bayani a karatunmu na jiya kenan. Allah ka shigar da mu. So ya kamata ji tsoron Allah. Wata kuma tana jin tsoron idan bata aikata ba abokananta za a kama kiran ke ba kauya ce, ke miye da sauransu ba, ke manta da su. Domin idan kin bi su zaki halaka wallahi alazim. Hunna lati yaqdhafuhunna ala hadha. Wallahi waɗannan iyayen matan da ba su san Allah ba, domin idan mace ta zauna ba ilimin addini ba sunnar Annabi Muhammad, sharrin ta mai yawa ne kwarin gaske, fitinar ta mai yawa ce kwarin gaske, saboda ba Allah a cikin zuciyarta. Sharrin su mai yawa ne, Allah ka shigar da mu. So ki nisance su, su ne ke ingiza ki cikin wannan bala'in. As'aluki billah, ina mai tambayar ki dan Allah, atardin an tuhsharin yawm alqiyama, kina so ranar kiyama Allah ya tayar da ke tabkin, kina kuka wannan kuka na jini, wa taqulin, kuma kina cewa ya laitan, ya kai cuna. Lokacin da kin ga bala'in ya riga da ya kai bala'i, babu dawowa cikin duniya, an riga da an je wurin Allah, kina kuka wannan kuka na jini ba na hawaye ba, kina cewa ya laitani, ya kai cuna, ya kai cuna, ittakhadtu ma'a rasul sabila, ina ma da a ce na bi tafarkin Annabi Muhammad, ina ma da a ce na bi sunnar Manzon Allah, wurin aure na ai aure irin wanda Annabi Muhammad ke so, yadda Annabi Muhammad ya aure, yayi aure karan kashi, sahabban shi suka yi matan kirki karan kan suka aikata a lokacin manzon Allah. Ina ma da a ce na yi wannan, ina ma da a ce ba a kawo wannan bala'in ba a wurin aure na, ina ma da ba a ce ai waɗannan bukukuwan ba a wurin aure na. Kina kuka kina karawa, domin dukkanin wallahi sai mun bar duniya wata rana. Wannan gidan ba gidan dawa ba ne, babu ko shakka. Kina wannan kukan, kina cewa ya wailata, ya kai cuna, lam attakhidh fulanan khalila, ai ina ma da bar riƙi wani masoyi ba, ina ma da bar riƙi wancan masoyiya ba. Wannan mijin da ya ingiza ki cikin wannan bala'in shine ke dan duniya, ina so harka ta wayewa ta boko, ko abokananki suka ingiza kan wannan, zaki dinga ta cizon hannuwa. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasul sabila, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. A lokacin da azzalimi zai cije hannun shi baki ɗaya, yana kuka yana cewa ina ma da bar riƙi wani masoyi ba, ina ma da bar riƙi wanci kawa ba, laqad adallani 'ani dhikri, domin tabbas ya bata da ni daga ambaton Allah. Sunnar Annabi Muhammad ana karanta min dare da rana, amma ya hana ni binta. Ana koya min addini dare da rana, amma sun hana ni bin su gabaki ɗaya. Zaki dinga wannan kukan, kina cizon hannu, kina kuka, kina kururuwa wannan, amma ina babu ku shakka. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihi barzakhun ila yawmi ba'thun. Babu wani shamaki na dawa duniya balantana a gyara. Allah ka shigar da mu. Laqad adallani 'an dhikri, domin tabbas wannan abokin nawa, wannan iyayen nawa sun bata da ni daga ambaton Allah. Ba la ta'ata lil makhluq fi ma'siyati al-khaliq, in ji manzon Allah. Ba a biyayya ga wani abun halitta, wani halitta daga cikin halittu, uwa ce ko uba ne ko waye, ko da miji ne, akan saba ma abun da Allah ke so ko Annabi Muhammad. Idan aikata wannan, babu ko shakka an halaka, halaka mai girma. Allah ka shigar da mu. So duk wannan babu ko shakka bai dace ba. Ya dinga kiran ya bata daga ambaton Allah, daga littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad, ba'da idh ja'ani, bayan su riga da sun zo mini, an yi wa'azi dare da rana, bal na ma karanta amma na kasa aikata saboda son zuciya, saboda bai ma son zuciya. Wa kana shaytanu lil insani khadula, shi kuma shaytan ya kasance ga mutum khadula, mai kaskanta shi ne, mai bata mashi al'amura ne, mai wulaƙanta shi ne gabaki ɗaya. Idan kana bi mashi dan, to tabbas zaka halaka. Allahu ya hadina ila siratal mustaqim. Allah muke roƙo ya shigar da mu tafarki madaidaici. Wasa tajidu min al-ulama'i du'at, wannan bala'in da ke faruwa na kayan an gani ana so, zaka cimma hatta da malamai masu wa'azi karin kansu wannan bala'in ya hau kansu. Ku ba ahli sunnah wal jama'a ba ne, kuna su littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad, bal kuna kira kan shi. Ku gaya muna ina aka samu na a cikin sunnar Annabi Muhammad ko littafin Allah ko cikin magabatan musulunci wanne ya aikata wannan? La, sunna da ake bi tatacciya su ne wa alfirqatun najiya, at-ta'ifa al-mansura, waɗanda ke kan littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad akan fahimtar magabatan musulunci. Allah ya ji kansu ya musu rahama. Zaka cimma cikin malamai wani ma idan za a je neman ɗalibin shi aure ko shi yin karan kanshi yana gani za a je a kai waɗannan kayan an gani ana so in wannan babu ku shaka kuskure. Hadha laysa bi shay'in, sai ka jina kiran cewa ai wannan ba komai ba ne, ai hadha laysa min ad-din fi shay, wannan bai da matsala a cikin addini. Wannan malamin fa ke kiran wannan fa.
Wallahi kadhabt, babu ku shakka kai ƙarya, wannan ba gaskiya ba ne. Wallahi hadha al-alim la yafhamu sunnah an-nabawiyya, wannan malamin bai fahimci sunnar Annabi Muhammad ba, bai gane ta ba. Zaka cimma irin wannan domin al-Imam Malik bin Anas, alimul Madina rahimahullahu ta'ala, yake cewa malam yakun yawma idhin din, duk abin da ba addini ba a lokacin manzon Allah, la yakunu al-yawma dina, to yau ba zai kasance addini ba. Tunda har lokacin manzon Allah ba ai ba, annabi ya yi aure, ya aure, an aikata wannan? La, ba aikata ba gabaki ɗaya. So babu ku shakka ba a kiran wannan addini a wannan zamanin, bal wannan shedanci ne, wannan yahudanci ne, ba sunnar Annabi Muhammad ba ne. So amma fa me ke faruwa a yau? Duk da za a dinga ta kira kan wannan a daina ga baki ɗaya, kada a yi wannan, malamai ba su ya ga baki ɗayan su, saboda malaman suna magana, amma ya sa an daina? La, ba a daina ba. Aikin shugabanni ne ku ji tsoron Allah, ku ke iya hana wannan. Malami sai dai wa'azi, ya ja ayoyi, ya ja hadisai, in Allah shirye suwa an gane shi kenan. Amma a ɗauki action ƙasa shi ya kamata cikin wannan, domin da ana wannan, duk wanda ya aikata ya kawo wa'annan kayan an gani ana so yin karan kansu, a mishi hukunci mai tsatsaura wannan, saboda kiyaye sunnar Annabi Muhammad da addini daga gurbata, domin mu musulmai ne. Annabi kuma ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya kama da wasu mutane to shi yana daga cikin sun ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. So wannan ba addini ba ne, babu ko shakka. So ya kamata da tsoron Allah a daina kai waɗannan kayan. Wa hadha min at-tashdid fi amri nikah, kuma wannan kai kayan an gani ana so da wannan laifin da ake da wuce gona da iri ga baki ɗayan shi yana cikin al'amura da ke nuni akan tsanantawa ga addini. Waddini yusrun, shi kuma addini mai sauƙi ne, babu tsanani ga baki ɗaya a cikin addinin Allah. Yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, Allah bai sanya kunci gare ku ba a cikin addini, saboda millata abikum Ibrahim, wannan tafarki ne na mahaifinku Annabi Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qabl, shine wanda ya ambace ku musulmai tun a can farko. In zaka tamanin wanda ke kai kayan an gani ana so auren shi bai albarka ne? Inda bai albarka, ya aka tun lokacin Annabi Muhammad ana aure babu wannan gabaki ɗaya, kuma Allah ya sa musu albarka wadda ba a taɓa samun albarkar ta kai ta kuma wurin Allah gabaki ɗaya. An haifi ya hafizan Qur'ani, masana sunna, waɗanda ba sa tsoron kowa duniya sai Allah madaukakin sarki. Amma yau fa ƴaƴan da muke haifuwa ga sunan dai, Allah dai ka shirya da mu mana maganin cikin rayuwarmu. So ya kamata mu ji tsoron Allah, waɗannan abin mu daina su gabaki ɗaya. Kana tamanin cewa idan auren ba zai ba ne, ba zai albarka ba ne, ba za a samu alkhairi a cikin shi ba ne, ko kina tamani ne da cewa dole sai an kawo miki wa'annan akwatin kwara 30? Yana cikin bala'in da ke faruwa cikin waɗannan kayan laifin da ake kaiwa. Ya kai duk da kai ana tsananta masu neman aure kwarin gaske cikin shi. Ina ma da akwai laifi akwati biyu wannan karin kan sun riga da sun isa. Dole sai an kawo su 30 fiye da ma haka karan kansu, kuɗaɗe masu ake kashewa. Sa'an nan ga tsananin sadaki karan kanshi, shi ma sadaki ya tsananta kwarin gaske gare shi. Wannan duk ba sunar Annabi Muhammad ba ne. Sadaki ina ma dai da a ce a bashi 10,000 ko 5,000 karan kanshi. Kayan lefe su kumfa akwati ɗaya ya isa karan kanshi. Dan ya je gidan kuma sai ya ci gaba mata kaya, tunda ba zai bata tsirara ba. Magabatan musulunci sun san zanen sun aikata, ƙarshe an samu matsala ne? La, ba a samu ba. Allah ka shigar da mu. Atadhunnu annahu yad'aha ni uryan, kana tamani idan ya aure matar shi bai mata kayan laifi ba, ko kina tamanin ke idan ya aure ki miki kayan laifi ba ya bar ki tsirara idan dai na son ki tsakanin da Allah? La, ba zai yi ba wannan, domin dole zai miki, saboda san ke zaki wannan adon ne saboda me ke burge shi rayuwa. Wa yuhibbu hubban sadiqan, kuma sa'an nan idan bai miki tufafi kuma ya ce na son ki tsakanin da Allah? La, kalla, al'amr laysa kadhalik, al'amarin ba haka yake ba. Ya Allah ka shigar da mu. Iyaye ku ji tsoron Allah, ƴan mata kuma ku ji tsoron Allah, ku dawo ku bincika idan za ku yi aure, ya Allah yake so, ya Annabi Muhammad yake so. Idan dai tabbas mun bi wannan, wallahi mun tsira cikin rayuwarmu. Amma idan muka saba, za mu ga abin da ba ma so cikin rayuwarmu, kuma sannan za mu je wurin Allah mu ba Allah hujjar duk abin da muka aikata. Mu komo ga shari'ar Annabi Muhammad, mu komo ga shari'ar ta manzon Allah kan tafarkin magabata. Allah ka shigar da mu, ya ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.